Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin tin shine ɓaure. Muhammad ibn Sirin a cikin littafin sa Tafsirul Alam shafi na 409 abin da yake magana ce malun kasirun, dukiya ce mai yawa. Wa shajaratu, itaciyarsa wani namiji ne wadatacce mai yawan dukiya mai yawan amfani, kuma maƙiyansa za su yi masa ca. Saboda itacen ɓaure watan ainihin wurin majuyar rayuwa ne, ma'ana icce ne wanda yake tattare da cikakkiyar rayuwa. Idan ko mutum ya ga ya ci ɓaure zai yawan iyali. Wasu suka ce ɓaure arziki ne wanda yake zuwa ta ɓangaren Iraki, ko kuma watan kaɗan daga cikinsa arziki ne wanda zai zo ba tare da algushu ba. Mafi yawan masu fassara mafarki suna cewa lallai mafarkin ɓaure watan abun godiya ne, ma'ana abu ne mai amfani wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda me? Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da shi wannan itace da ake ce ma atin shine ɓaure, wa tin wa zaitun, kamar yadda ya zo a cikin suratul Tin. Amma wasu daga cikin malaman fassara mafarki, kunzumi daga cikinsu sun ɗan ƙi mafarkin ɓaure. Saboda suna cewa ɓacin rai ne da ƙunƙunar zuciya. Kuma sun ainihin kawo hujja da faɗar Allah Maɗaukakin Sarki a ƙissar Annabi Adam da Hauwa alaihi salatu wassalam. Wala taqrabu hazihi shajarata da aka faɗi, wasu suka ce a wanda ake nufi kamar yadda a cikin suratul Baqara aya ta 35 ɓaure ne. Wasu suka ce a'a, watan shi ɓaure ɗin nadama ne da baƙin ciki ga wanda ya ci shi ko ya same shi, wallahu a'lam.